Shi yasa akwai wani tsohon bariki da akwai Kaduna. Shekaran jiya sai ni ga Allah ya gafarta ma shugaba Abdullahi Bala Lau. Yace in sun ce ba su da hadisan manzon Allah ba, don Allah su to su faɗa mana cikin Qur'ani yadda ya kamata a yi sallah. Haka ɗaya ya ce. Wai sai ya kasa hankuri, wai uban Bala Lau ka ɓaci. Tsoho ba an ce ka ɓaci uban Bala Lau ba, duk mun iya zagi.
Har ila yau dai malaman Ahlus Sunna na ci gaba da mai da martani ga mabiya ɗariku da ma mabiya ƙidar ƙalaƙato, biyo bayan haɗin kan da suke ƙoƙarin yi domin ganin bayan malaman Ahlus Sunna. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji saƙo na musamman daga bakin Sheikh Abubakar Malami.
Dan ta tsini ke yi. Ɗaliban TTB wani ƙaton banza da an daina yanga wasu suka ta hanyar Katsina. Kun gane ko? Sai a ga ya hito ya ƙaryata da san manzon Allah. Shi yasa akwai wani tsohon bariki da akwai Kaduna. Shekaran jiya sai ni ga Allah ya gafarta ma shugaba Abdullahi Bala Lau. Yace in sun ce ba su da hadisan manzon Allah ba, don Allah su to su faɗa mana cikin Qur'ani yadda ya kamata a yi sallah. Haka ɗaya ya ce. Wai sai ya kasa hankuri, wai uban Bala Lau ka ɓaci. Tsoho ba an ce ka ɓaci uban Bala Lau ba, duk mun iya zagi ko mu da ƴaƴanka da ka haihuwa ga shekaru amma. To ba ɓaci aka yi ba, karanta mai ai Qur'anin ta ce ai sallah. Allah ce ya qimu salata wa atu zakata ko? Qur'ani ya faɗi mun yadda ana sallah, to kai mana sallah wanda Qur'ani ya ce. Ba ɓaci aka yi ba, karanta mana aya da kai inda Allah ya ce ga da za a ruku'u, ga abin da za a faɗi cikin ruku'u, ga za a ɗauka kowa daga ruku'u, ga abin da za a faɗa, ga da za a tahiyya sujuda, ga abin da ake faɗa, ga da za a ɗauka kowa daga sujuda, sannan raka'a nawa ya kamata a yi sallar asubahi, shin biyu ko bakwai ko tara ko 12? Ya kamata kai mana bayani. Azhar ka faɗa mana raka'a nawa ake yi, la'asar ka faɗa mana raka'a nawa ake yi, isha ka faɗa mana raka'a nawa ake yi. Kun san sun rama mutane. Yanzu inda shi titibiri ɗin gana na Katsina yake, sai ya kawo hadisan manzon Allah ya ƙaryata, wai in ya to fassara Qur'ani sai ya ce wasu malamai sun fassara kaza. To waɗanne malamai? Mu tambayar mu gare ka, kana cewa malamai sun fassara, faɗa mana malaman. Yi mana bayani, tunda ka ce malamai, sannan yana wautar da jahilai, sai ce wai Imamul Buhari ya ce, duk Sahihul Buhari, maganganun Imamul Buhari muna ya tsince su mu aje su gehe. Kuma ba shi kaɗai ya rawaito ba Imamul Buhari. Imamul Buhari in ya kawo magana ya ce haddathana an fulana an fulana, zai ce maka ƙala Rasulullahi, zai ce ma manzon Allah ya ce. To magana ƙala Rasulullahi ba magana Imamul Buhari ta ba. Kamar kai na yanzu in ka torin fassarar Qur'ani da kake fassarawa, wannan fassarar taka daban, ayar Qur'ani daban. Kun gane ko? Imam Buhari bai da wata tacewa cikin Sahih Bukhari. Wai sai wani ya ce to wai ana ibada tun kayan to Imam Buhari, ina ibada sahabbai? A ibadar sahabbai ita Imam Buhari ya rawaito wani jahili kai kai karatu ba. Ka tsaya nan kana TikTok, kana harkar Facebook, ina ka san magana sahabbai? Ai mu ba Imam Buhari muka ɗauki magana ta ɓoye da ka san Imam Buhari in ya rawaito, haka muka ɗauko hadisin Daraqutni yana can, haka muka ɗauko hadisin wannan mai suna ne Abu Dawud da Tayalisi, haka muka ɗauko hadisin Imam Tabarani. Hadisan kowa sun ka inganta daga manzon Allah, ba na Imam Buhari kaɗai, duk aiki muke yi. Imam Buhari ba hadisan manzon Allah ɗaya rawaito ba, ko ya ƙare ta hadisan manzon Allah, aw istahza'a bi shay'in minha, ko yayi izgili. Da kaga mutum na izgili da hadisan manzon Allah, to dan bid'a ne. Ɗaya, maki sunna ne. Na biyu, idan sami'ta rajula, in ka ji mutum yat'anu fil athari, yana suka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw yaruddu al athara, ko yana raddin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw yuridu ghayra al athar, ko yana ɗaukar wata magana wadda ba hadisan manzon Allah ba. Kamar dai da wanda titibiri din ga katon da amma suka ya ce bai da hadisan manzon Allah ba, ko ya ce Qur'ani ɗaya ya da shi. To sai gashi kuma yana kiran mutane mutum miliyan guda su taho su haɗu da ƴan ɗariƙar Tijjaniya da ƴan Ƙadiriya da ƴan Shi'a da su to su yi taron yawan Rasul a garin Kano. To a haɗa mana cikin Ƙur'ani ina ka samu wannan ibada? Cikin Ƙur'ani a haɗa mana, ka to ka karanta ma mabiyanka su mana bayani don Allah ina sun ka samu yawan Rasul. Akwai? Kaga kenan ashe kana shar'anta ko Allah hake? Eh, ko Allah kake yanzu, sabon Allah kake, ka koma irin waɗancan da Allah ya ce am lahum shuraka'un shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Yanzu ko ka zan ka hau kujera Allah yanzu, don mu san kai ma ka isa ka shar'anta shari'a, shi yasa ko a kirkiro wata rana wadda Allah bai san da ita ba, manzon Allah bai san da ita ba, sahabbai ba su san da ita ba, tabi'ina ba su san da ita ba. Kuma Allah ya haɗa mana akwai sahabban ko?
Da Allah ya jinjina masa sahabbai sai ce walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. To ana nuhin tabi'ai da wanda suka biyo bayan su. To babu wanda ya san da ga yawon rasul ya an kai kace a to ayi. Kaga ya nuna kenan ashe dai sunna haka ka ja mutane a wurin abota ma kai ba abota ma Allah ba ka. Yanzu sun kake ka zama wani dan ƙaramin Allah. Kun gane ko? To duk wanda kun gani da wannan sifa fattahimu alal islam, ku yi tuwa musuluncin sa. Kuma ni wallahi tun shekaran jiya na tuwa musuluncin sa. Inda yake suka ahli sunna ya ce wa duk wani bala'i da na faru Najeriya wai yana da sharuɗa guda bakwai wa'anda ya kasu sai ahli sunna ko kuma sai ƴan izala sun kammala su sannan za su karɓa musulunci ƴan izala, wai ma'ana za su haɗa kai da ƴan izala. Cikin sharuɗan wai sai ƴan izala sun ba kiristocin Najeriya hankuri, duk inda aka kashe kiristan Najeriya wai ƴan izala Buhari. Duk inda aka kashe kirista wai ɗan izala Buhari. Ni ce to alhamdulillah yana da bayyana da kai ne yanzu. Yana bayyana da waɗanda ba shi kwangila. Kun gane ko? Kuma sai ƴan izala sun to sun yi mauludi. To ka yarda da mauludi ibada ne? To cikin Qur'ani ka karanta wa mutane ayoyin mauludi. A karanta ma in har ka yarda da mauludi ibada ne, ka tabbatar da Allah na son mauludi, to karanto mana ayoyin mauludi cikin Qur'ani. Don mun gane in kana da ɗan jahilin farko da ƙiƙi, to ka kai ɗan ɗariƙar Tijjani ɗan Ƙadiriya ka ƙara ba ko ina tsaya nan. Shi ɗan ɗariƙa ɗan Allah haka halbi, in manzon Allah kaka bugu, in dai ka bi Shehu Ahmadu Tijjani Ibrahim Inyasi masoyin ka, masoyi ne kake. Cewa sun kai sun haɗa kai da masu suka dan bai sukan malaman su, yana suka Allah, yana sukar manzon Allah, amma da tunda yana sukar manzon Allah amma ba ya suka Ibrahim Inyasi yanzu, to sun haɗa kai da shi. Ba su haɗa kai da ƴan izala. To wani ɗan izala ta ɗan ɗariƙa haɗin kai, ko ƴan izala ka ɗauka haɗin kai kurakurai na su kai, kuma nan ba mu musu ɗa'a ba. Inda kaga suna da ɗauko haɗin kai nan na ga lalurar duniya, amma ga addini wallahi ɗan izala ya ƙarhe ya bi haɗin kan ɗan ɗariƙa Tijjaniya. Jama'a mi an uwa ne haƙi ana buƙatar gawai, ya ana buƙatar za a yantu haƙi na da uwani itace ka yi aiko, wallahi ɗan Tijjaniya bai da uwani ga addini, ba da shi. To wanda zai tahowa mun ga cewa ce sun kai ƙarya, ƙarya ita abin ga ɗan addinin su. Haka nan Mansur Kaduna ya faɗa, ya ce su daga cikin al'amuran su na addini yasa ƙarya na ciki. Shi ko Allah tsine wa maƙaryata yayi. Ta wani dalili za mu ɗauka maƙaryata mu haɗin kai da ku? Ba ta tahewa. To alama wala abin nan wala ta shukka annahu sahibu hawan, kakka yi zaton cewa kan ma kai shakka cewa wanga ɗan sun zuciya ne kuma mubtadi'un ɗan bid'a ne, maƙiyin sunna. Maƙiyin sunna na uku, a ada'us sunnati min al-ahad wa tawa'if kathiruna. In kuna buƙatar su suna da yawa daga cikin ɗaiɗaikun mutane da taron al'umma da ƙungiyoyi, kuma ya faru na fi kulli zamanin, duk zamani kuna gano maƙiya manzon Allah da sunnarsa. Kun gane ko? Tun zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu waɗanda sun kasoki manzon Allah gaba ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, akwai wanda ake kira Zulkhuwaisara at-Tamimi. Kun gane ko? Ra'asul khawarij al-mariqa, waɗanda shine shugaban yan khawarij waɗanda sun kai daga cikin fi adalin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin adalcin manzon Allah. Walam yaqbal hukumahu, bai karɓi hukuncin manzon Allah fi qismatil mali yasir, dukiyar da ba bakin komai ba manzon Allah ya raba, hankalinsa ya tashi. Bakin shehi haka ɗaya ba shi yasa wani shehi kwanaki ya sha toka ba, ya ce in kana mahalki ɗaya ka gara kumi Annabi Muhammadu ne. Har yanzu muna jiran majalisar shura ta Kano ta kira shi karanta mana wannan ilimi. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Karanta mana inda Allah madaukakin sarki ko shi Annabi Muhammadu, tunda su sun ya ce ya da hadisi, karanta mana inda Allah ya ce in kai mahalkin raƙumi, ku dibi halittar raƙumi don Allah. Ko sahabbai sun ka siffanta manzo Allah sun ka ce ba dogo ba ne zololo kuma ba gajere ba ne, sai ka siffanta duk cikin halittu dogaye akwai halitta wadda ta raƙumi muni. Kun gane ko? Wani ɗaya daga cikin ƴan ɗari'u aka ce mai alatar halu hatta tasma'a min Abdurrazzaq, baka tashi mu je mu samu ilimi daga Abdurrazzaq bin Hamma As-San'ani. Qala sai ce ma yasna'u bis sama'i min Abdurrazzaq, ni za mu yi da saurare daga Abdurrazzaq. Eh, ni ɗin nan in saurara ga shi man yasma'u min al-malik al-khallaq, ni daga jiwa daga can mai mulki wanda amma halicci, kai koma yanda wani can kato ya ce ban labari.
Wani sufi na ce shi ina ranar da na malami, shi inda Allah ka zuwa yi karatu, shi da ka zuwa ofishin Allah ya yi karatu can. In kana da ada'us sunna, kun gane ko? To su ne. Na biyar, ashabul ra'ayi, waɗanda ba ruwansu da abin da mai sunansu hadisan manzon Allah, alladhi ayatuhum al ahadithu an yahfazuha. Hadisan manzon Allah abba su iya kiyayewa, hadisan manzon Allah abba su iya mi fa qasul umura bi ara'ihim fadallu wa adallu. Sai in an ka ce ga hadisin manzon Allah, tunda shi bai iya kiyaye hadisin manzon Allah, sai ce a shi dai ba zai kiyasa al'amarin addini da tunani ne, sai ya bace kuma ya batar da mutane. Sun gane ko? Na shidda, qaumun nabdhu sunnata bil kulliyati, waɗanda sun kai watsi da sunnar Manzon Allah gaba ɗaya, irin su ƴan taƙini. Kun gane ko? Wa hum ala zalika, kuma suna da awat, su ɗinnan yadda una tamassuka bil qur'ani, wai su ɗinnan wai suna riko da alqur'ani, wai su sun yadda da alqur'ani. Sai ka ɗan bai ɗan tatsini, ƙur'anin da kake karantawa wannan ta ina ka same shi? Wanda Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin innamal a'malu binniyati, kun gane ko? Ko kuma hadisin shawa aka huffi dan shi mutawatiri ne. Haka ma sahabbai sun rawaito Qur'ani daga sahabban manzon Allah. Sahabbai na rawaito Qur'ani, Qur'ani shi ma ta hanyar ruwaya ya iso. Kun gane ko? Qur'anin Allah subhanahu wata'ala ba kwafi Allah ya saukar da shi jumlatan da sama ina ba zuwa duniya ba, ba haka nan Allah ya saukar da shi ba. Kun gane ko? Daban-daban Allah ya saukar da Alƙur'ani. To ka gaya mana wani wai arrangin ɗin Qur'ani, kuma ba Annabi Muhammad ya yi arrangin ɗin Qur'ani ba, wanda yake ga hannunmu ba, da hannunsa ba, ta hanyar karantarwa Annabi Muhammad ya arrangin ɗin Qur'ani. Dai shi ke ce masa bai ku aza sura kaza, aya kaza cikin sura kaza, sura kaza ta bi maka kaza, Annabi ya yi haka. Amma dai a haɗa shi wuri guda, a yi kwafi ɗine wuri guda, ai bayan da ɗine sabon manzon Allah na fara. Zamanin Sayyidina Abubakar an ka fara, bayan ya wuce ke zamanin Usman bin Affan an ka sake inganta shi. Kun gane ko? To yanzu su da suke cewa Qur'ani sun kai da shi, wani Qur'ani? Wani Qur'ani? Da za ka karanta Alqur'ani, wa ma alima haula anna sunnata wal qur'ana sinwani, abinda ko sinwani la yaftariqani, sinwani la yaftariqani. Inda suna da fahimta za su fahimci da Qur'ani da hadisan manzon Allah ba su rabuwa jama'a. Kun gane ko? Bal inna sunnata kullaha tandariju tahta ayatin wahidatin. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka ɗauko aya guda ta ishe ka misalin cewa duk ta biyo nan ta ina da Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wanda a cikin Qur'ani wanda ko dan bid'a ka ce mai yazo ya fassara ma baya iyawa. Yanzu dan Qur'aniyun ka bashi dama, yanzu dai an jefa ma shehin su tambaya guda ya rikici ya kama ɓaci ɓaci, wani tsohon bariki da aka nuna. Malam Bala Lau Allah ya gafarta mai shugabanmu yace kai wa mutane bayanin sallah. Ina muku rantsuwa da Allah yadda Allah ya ce ayi sallah dan Qur'ani bai iya bayanin ta. Shi dan masussuka ya ƙoƙarin waya hada salloli wai wagga aya Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata, na Allah ya ce warka umma arakiina, wai haka zai hada sallah wai adadin yawan salloli. Wannan fassarar kace sallah bai kyam a dibi alƙibla a ɗaga hannu sama Allah ya ce a bashi ko sauke shi za a yi ko aza shi za a yi. In za a ruku'i ya kamata a yi ruku'un, ni ya kamata a ce cikin ruku'un, duk sai kai mana bayani. Wallahi tallahi duk ɗan Qur'anin duniya bai ma bayani.
Kuma ba a ƙare ta don babu sallama.
Yawa sannan ka gaya mana in an kai ya ake kabbar shiga sallah, ya ake hita sallah, duk Qur'ani bai bayani ba. Eh, amma Allah ya faɗa ma Annabi Muhammad za mun saukar da mana alqur'ani ai ko litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Sallah sai kai mana bayanin ga yadda aka sallah. Ka kira ɗan qur'aniyun ka ce shi maka bayani don Allah ya ake aikin haji. Wallahi ɗan qur'ani bai iya aikin haji, bai iya shi ba kuma bai iya shi. Allah ya ce ai ɗawafi ga ɗakin Ka'aba so nawa? Guda ko uku ko bakwai ko 20 ko 30, so na Qur'ani ya faɗa. Allah ya ce ai Safa da Marwa, inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Cikin su to da wani za a fara? Shi ne Qur'ani ya haɗa mana an ce ai sa'i aure. Sannan ina Arfa take? Qur'ani ya haɗa Arfa, amma ina hilin? Dan Qur'ani wallahi bai iya bayanin aikin haji, bai iyawa. Yadda Allah ya ce aikin haji da ya ce walillahi ala nas hajjul bait, wallahi dan Qur'ani bai iyawa. Sannan dan Qur'ani bai iya bayanin zakka.
Ba zai iya bayanin zakka ba. In ya ce cikin Qur'ani zalla komi da komi ana hidda zakka, har da hwari, har da kaji da zabbi, har da awaki da tumaki da jakkai da jimina da komi ana hidda mai da zakka. Kaga akwai buƙatar dole wanda aka saukar da Alƙur'ani yanzu a ce an aiko ka da littafi kuma na karatu, kuma a ce baka bayani. Zai yi ana kiran wannan ilimi? Kaga ba za a kira shi da wannan ilimi ba. Shi yasa Allah ya gafarta ma Abu Haitham da Akano, ya ce akwai wata matsala cikin aure. Qur'ani da ya tabbatar da ana aure, kuma ya haɗa mana wasu waɗanda a haramun ka aura. To ɗan Qur'ani ya zo cikin Qur'ani ya mana bayani ina Allah ya haramta mutum ya haɗa mace da ƙaunar babanta ko mace da ƙaunar mahaifiyarta, ya zo a yi musu bayani. Ya jefa shi zuwa ga ɗan masussuka, sai wani yaro ya ce ya tarba, amma shi ko wai yana jefa ƙalubale. Ɗan masussuka Malam Abu Haithami ya mai bayanin ina Allah ya haramta a hana abin nan mace a haɗa ta da jikanyarta. Kai jahili ne, ba kai karatu ba mana. Eh, ai Qur'ani da ya faɗi aba'i, ya faɗi uba matsayin wa ya kai, ɗa matsayin wa ya kai ga uba ne, jika matsayin uba ya kai. Shi yasa an hakira mu jikokin Annabi Adam muke ai ko? Uba matsayin kakanka matsayin ubanka yake yi. Qur'ani ya tabbatar da waɗannan. Don hakan ga ƴan ubanka, kakanka matsayin ubanka yake, haka kakanka mace ma matsayin innaka take yi. Don haka ga bai halitta a haɗa ta da jikanyarta. Ina haka mun fahimta. Sai ya rikice ya ruɗe. Yanzu wannan matsala ɗan Qur'aniyun matsaloli da dama na rayuwa bai iya walwalewa. Shi yasa nan mallan yake cewa Imam Abdullah dan Mas'ud ya ce fa alaikum bil ilmi, don haka ku riƙe sunnar Manzon Allah, wa iyyakum wattabaddu'a, hatta ku kirkire kirkiren abura, wa tanattu'a wa ta'ammuqa, da zurfafawa da shiga ciki ga abin da baku da ilimi akai. Wa alaikum bil atiqi, ina da horon ku ku riƙe tsohon addini, ma'ana wanda Annabi Muhammad ya zo da shi, shi al atiq. Kun gane ko? Ku riƙe tsohon addini, inji Abdullahi dan Mas'ud. Don haka ga wannan yana daga cikin abin ga Abu Darda yake cewa inna mimma akhsha alaikum zallata alimin, ina cikin abin da ke ji muku tsoro talabaɓen malami, kamar irin yanzu a zamanin mu kawai mutum ya toya ya zanne ƙato, to dama Annabi ya ce za a samu iri ne ƙato, ya ce gaba ɗaya duk maganar manzon Allah babu ta. Amma saboda gauga'u, saboda wawaye sufaye, saboda wai ƙiyayyar su da ƴan izala, saboda adawar su da ƴan izala, wai a'a su ba su cikin a haɗa kai a yaƙi wani. Ƴan izala ba su buƙatar taimakon kowa. Ƴan ɗariƙa ku shaida ba a buƙatar taimakon koyon muƙabala. Dama dai Malam Mansur ya faɗi cewa sufi in ya muƙabala bai cin nasara. Kun gane ko? Ya ce duk ɗan ɗariƙa, duk sufi an ka taimaka muƙabala da shi sai an kasai, saboda jahili na. Kun gane ko? Ɗamaucewa ya kai. Don haka ga ɗan izala bai buƙatar taimakon ɗan ɗariƙa wurin haɗa da wa da jahilai ƴan ƙur'aniyun. Abu guda muka buƙata, gwamnatin jihar Katsina ta shirya muƙabala tsakanin ahlus sunna da ƙatun banza da nan garin kawai. Ta shirya muƙabala, don an yi ta nema ne ya ƙiya, an yi ta nema ne ya ƙiya. Ahlus sunna za su ba da sunayen malaman ahlus sunna su tunkara ta yi. Shi ya yadda ya rantse da Allah zai yadda a haɗu da shi. Ya yadda za a haɗu da shi kawai. In kai yadda a haɗu da kai, za a ga waɗanda su haɗuwa da kai. Sannan za a gano Ƙur'anin da aka wasa da shi, ‘yan ɗariƙa da ajjahilai sun kai girmama abin da mai sunansu shehannansu akan Allah, waɗanda sun kai shehannansu akan manzon Allah, sun ka ɗauki kai addinin su, ƙungiyarsu ta yi Allah, ƙungiyarsu ta yi manzon Allah a wurin su. Don haka ga shehu suka waɗin wai in su babu ruwansu da ya haɗa da musu suka ba su mu wallahi babu ruwan ‘yan ɗariƙa. Ko malamanmu sun ce a tawo mu ta wurin haɗa kai ‘yan ɗariƙa ga addini, wallahi ba mu biye su. Wallahi ba mu biye ku, ku malaman izala masu cewa a taho a haɗu, na rantse da Allah ba mu biye ku. Na rantse da Allah sai dai ku ta ku kaɗai. Hadisi ya inganta daga manzon Allah ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu ma wallahi ba ta sakuwa daga arwa da kahiri da musulmi ba su haɗuwa wuri guda. Ba yiwuwa ku ji ta ga bakin mu, wallahi ba mu biye ku, wallahi ba mu biye ku. Wallahi magana gaskiya kenan. In wallahi ni ɗaya zan saura duniya ban bai ɗan ɗari Tijjaniya ga addini. Wai ba magana wai a ce wai magana duk duniya ta haɗe wuri guda ta koma Tijjaniya. Wai magana wai ƴan Tijjaniya da ƴan Shi'a da ƴan Ƙadiriya, wallahi duk taron banza na. In ko sun haihu ga uwarsu, su lizanci shehiɗa matsaloli na addini, Su kira wata gwamnati don baka iya zuwa da ƙari, su kira gwamnati ce a toro Allah a to a zauna a walwale su, sai a sa shi live duk duniya kowa ta gani. Da ƴan ƙadiriya, da ƴan ashabul kadhib wal nifaqi, da ƴan Tijaniya, da ƴan qur'aniyu, da ƴan kowa duk ayi haka nan. Don haka magana wai ku kama to wai babu haɗin kai da ƴan izala, babu haɗin kai, to ƴan izala bai ɗauku sun kai. Eh? Haɗuwa da ɗan ɗariƙa a yi addini kamar a ce kana son kai alwallara babu ruwa ka yi tsari ka koma yin tsarki ciki. Tsarkin ka yayi. Wallahi haɗuwa da addini a ce sallah za a yi lokacin azhar yayi, to babu ruwa sai ka samu hitsari boli, sai ka ce to bari ka ce ka taɓa ruwa ka to ka shashawa, to shine za ka yi. Ƙara wanda ya tsarki da boli da wanda ya haɗu da abin ga inda ba halitta ya yi ba. Kun gane ko? Lokaci ya riga ya ko? To. Abu Ayyuba Sakhtiyani ya ba da wani misali, ya ce idza haddasta ar-rajula, da ka ba wani mutum labari kace mai bis sunnati, kace Annabi Muhammad ya ce, fa qala sai ya ce da ana min hadha hasbuna al-Qur'an, ai Qur'ani ya ishe mu. To fa alam, ka sani annahu dallu, batacce ne. Da kaji an ce Annabi Muhammad ya ce, jama'a wai a ce duk duniya babu wanda an ta cewa ga addini sai kattin banza. Yanzu shi wani katin banza shi zai iya tuwaye muku bayani, kuma bayani ne ya gamsar da ku, amma Annabi Muhammadu kuma yana ribanta ku jahilai, wai sai ya ce a'a wanga hadisi ya ɓaci annabi. To albishirin ku ƴan uwa, na rantse da Allah billahi allazi la ilaha illa huwa, hadisi ko guda ingantacce bai ɓacin manzon Allah. Duk hadisin da ingantacce daga manzon Allah, jama'a mutum na ɓacin kai ne. To wai hadisi na faɗa tun ɗazu, abin da an hadisi ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfil khalqi aw khulqi. Kun gane ko? Shine abin da an ka tabbatar da Annabi Muhammad ya faɗa ko ya aikata, ko sahabbai sun gani ba su mai komi ba, bai ce komi ba, ko ya bayanin halittarsa, ko ya bayanin mi ɗabi'unsa da halayensa gabanin annabta ko bayan annabta, shi a hadisi. To Annabi Muhammad zai zagin kansa? Sai dan bid'a ce ma ai wanga hadisi ya inganta amma kuma ya ɓaci annabi. Kai jahili, baka dai je makarantar mallama hadisi ba. Inda matsala take, ku ba ku karanta hadisi ba, waƙa an ka koya muku kawai. Da waƙa wanda kuka koyo ta lugar sunan koyon larabci, da waƙa da kuka koyo ta ɓacin manzon Allah da Hausa, shi kaɗai ne. Amma da addini kuke yi, babu hadisi ko guda ingantacce ne suke manzon Allah. In ko hadisi ingantacce wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da isnadi mai kyau, to don Allah ku zo ku kawo mana shi walwale mu, ku zo ku kawo mana shi walwale mu. Ko ɗan mu mun kasa, malaman mu na nan da ba su mutu ba, su walwale muku. Amma magana wai ai muku jahilai, ai wanga hadisi ya saba ma ra'ayin, ya ɓaci manzon Allah. A babu hadisi ingantacce da zagi manzon Allah jama'a. Ba hadisi ko ɗaya da ya inganta daga manzon Allah. Ɗan an ka ce hadisi, matasa ƴan uwana, maganan manzon Allah ko aikin manzon Allah shi a hadisin manzon Allah. Don kan ga manzon Allah na bacin kai ne da kai ne, manzon Allah na suka kai ne da kai ne. Kamar yanzu ni da ka magana da kuma matsayina ɗalibi a ce kuma na zagi kaina da kaina, hankali bai ɗauka. Don haka ga in kuna son ku gano sunnar Manzon Allah, ku kusanci ƴan uwa Ahlus sunna wal jama'a, ku nisanci ƴan ɗariƙa, ƴan ɗariƙa ƴan sharholiya ne, ku nisanci ƴan Tijjaniya, ƴan sharholiya ne, ku nisanci ƴan Ƙadiriya, ƴan sharholiya ne, ku nisanci ƴan shi'a, ƴan sharholiya ne, ku nisanci ƴan ƙur'aniyuna, ƴan sharholiya ne. Abin da na faɗi daidai Allah subhanahu wata'ala ya karɓa, inda kurakurai suka auku Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mini. Ina roƙon Allah subhanahu.